Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site na, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira mu. Duk lokacin da muke shiri, in aka ba da dama a kira, then kai ka calling ka say a word or two. You welcome. Sa'an nan kuma wannan episode short episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Kibla FM. Za mu update wani big and important update game da unemployment benefit da yake ana ba mutane cikin ƙasar mu USA. Da dama mutane kowane sati wannan kuɗaɗen nan yake helping suke biyan bills tun da lokacin da annoban ya zo bata musu shani kasuwanci da aiki. Ku get up right now for one very important update on Kibla FM yanzu yanzu yanzu. Thank you. Awesome. Welcome to Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Update game da unemployment benefit shine extended portion na unemployment nan da yake ana bayarwa. Tun lokacin da annoba ya soma, ina ce 2020, lokacin da aka declare wannan wato mandate na wasu social distancing, aka kuma ba wasu wato instructions su kulle wurare aikinsu da sauransu domin a contain wannan wato virus na shine coronavirus na. Tun wannan lokacin nan wato an samu mutane da daman da yake aikinsu ya bata. Wani na nan kuma aikin shi yana yi amma bai samun kuɗin da yake da yana samu, kuɗin ya ragu. To wannan mutane da dama, government na United States of America, wato President Joe Biden da Congress sun yi wani shawara suka pass stimulus packages, kuɗaɗen da yake ana raba ana ba mutane every week ana rabawa. Akwai wasu portion kuma da yake ana bayarwa kowane wata. Na kowane wata na kuntuna akwai wasu da yake kowane wata ana ba su 1,500, wasu 1,600, wasu $1,000 kowane wata. Sa'an akwai wasu kuma da yake ana ba su weekly unemployment benefit. To wannan mutane na extended portion, extra $300 da ake kara makan nan, wato September wato 6 na wannan watan da ke zuwa, September kenan, next month, on the 6th of next month na abin ya end wannan extended unemployment da ake kara ma mutane na dala 300, $300 na on top of wato state level unemployment na zai end. To mutane da dama ransu ya bata, suna cikin damuwa domin wannan extra money nan yana helping su to pay their bills. To yanzu kuma da yake za su a bar ba su, ya sa suna cikin bacin rai ƙwarai ƙwarai ƙwarai, suna tambaya ya za su yi yanzu. Ta akwai good news, akwai kuma bad news. Good news ne shine President Joe Biden ya sign wani go ahead wato instruction ya ba state governors kamar su ci gaba su ba wasu mutanen nan benefitin su, kuɗaɗen da yake ana raba musu, amma ba kowa zai samu ba. Shine bad news nan, ba kowa zai samu wannan kuɗin nan ba. Shi yasa wasu sun samu, wasu kuma ba su wato samu. To waɗanda za su samu da wanda ba su samu kuma mun yi maganansu. Sa'an nan kuma me yasa wannan sunan shi extended unemployment na zai end? Me yasa za a bar ba mutane? Na farko, wa'anga abubuwan annoban da ya faru, ba annoban kawai ya sa aka fara ba mutane kuɗi ba domin ana cikin zamanin annoba ba, amma impacting da yake ya have kan wurin aikin mutane shine abin da ya sa aka bar ba mutane, aka soma ba mutane wannan kuɗi. Shine abin da ya sa aka fara ba mutane wannan helping da domin an lose employment, kuɗaɗen mutane ya ragu, shi yasa aka fara ba su. To yanzu unemployment rate kuma wurare da dama cikin United States of America ya drop and recover and recover. Amma binciken Kibla FM kuma yana nuna cewa kaman wannan recovery nan kuma temporary ne, ba wani abu ne da yake ya last ba. Akwai dalilai, mun touch kan wannan wurin nan kuma. Wani abu ne da yake yana da good dai an recover, Amma akwai wasu alaman da ke nuna cewa kaman an koma baya kadan kuma, sannan a clear field nan an koma baya kuma. An koma baya. Wannan unemployment rating, akwai wasu wurare kaman New York, kaman California, kaman Nevada. Wa'annan wuraren nan rating unemployment yana nan sama-sama, yana high. Ta wannan state nan, President Joe Biden ya gama shugabannin wannan states kaman su elect, su go ahead, su ba mutane wannan extended benefit nan based on local wato economies su, su ba su wannan extra $300 nan on top of their regular unemployment kuɗin da za a ba su. To nan ga kuma wasu na nan unemployment sun exhaust, sun exhaust. To amma in dai kun exhaust wannan unemployment da in kana cikin irin wannan examples na baku, New York, California da kuma Nevada da in kana wannan wuraren nan, shi ya zamana kaman regular state unemployment ka ya kare. To wannan lokacin nan ka yi magana da unemployment office na wannan state nan, ya so su tura ka cikin wani category daban. Wannan akwai categories nan daban-daban, su tura ka inda za ka samu wannan extended $300 na weekly har kafin ka zo ka samu sabon aikin da yasa. It's up to you. In regular unemployment ke kare, ka make sure kaman ka continue kana file inda kana da wannan option nan, koko ki kira su, ka kira su, ka gaya musu kaman, "Hey, ga situation nan." Amma most likely New York, Cali, Nevada, wannan wuraren nan governors su sun move su ba su wannan extended benefit nan. Amma wasu wurare da dama wurin na unemployment rating ya je so low, ana gan kamar ya yi difficult a ba su. Akwai wasu wurare kuma cikin southern USA, wannan areas nan, governors da ke wurin nan su sun tun sun ce ba su bayar wannan extended money nan, ko da yake an ba su dama su cire wannan kudade cikin 1.9 trillion wato stimulus package da aka passing nan, su ba mutane extended unemployment benefit. Ko da yake an ce wannan, wasu governors sun ce wai ba za su yi ba. Dalili, in ji su, suka ce wai in suna bayar wannan extended kuɗin nan, da yawa mutane ba su son su koma aiki, shi yasa suka ki ba su wannan extended benefit nan. Sun cut wannan abin nan some few weeks ago, some few weeks ago. Amma wasu kuma na gan kaman, including myself, ina gan kaman sun yi saurin take wannan decision nan, domin abin da ke cikin ne, wa'annan southern states inda yake sun ki ba mutanen su wannan kudade na unemployment extension na, wato extra $300 a month na, wannan wuraren kuma cases annoban yana hawa, yana hawa. To governors kuma sun ce wai suna son su hana ba mutane wannan kuɗi domin mai su masa musu su koma aiki. Amma gashi cases kuma yana hawa, yana hawa za shi. Example shine Texas. Texas ga sunan governor wurin ya annoban ya kama shi, yana cikin wanda suke sun yanke wannan extra $300 nan. Amma an waye gari annoban da yake cewa kaman kaza kaza kaza, to annoban ya kama shi. To duka yana cikin wake up call da ke nuna cewa kaman wannan annoba bai gama ba, akwai need mutane su use precaution, ya so su protect their loved ones and themselves, su yi ƙoƙari. Sa'an nan kuma ya kuma ba mutane tsoro koma aiki. To nan in mutum ka ki koma aiki domin kana tsoro annoban nan, bai kamata a punishing ka koko a penalizing ka ba, bai kamata ba. Ya kamata a gan kamar akwai legitimate reasons abin da yasa baka zuwa wurin aikin nan. Ya kamata ci gaba ana baka wannan wato benefit na ar wannan annoban ya clear, sa'annan ka koma. Shi yasa wurare kamar New York, Cali and Nevada, wannan wurare na yana look more more likely kamar suna ciki wanda za su yi amfani da maganan koko umarnin da Shugaban kasa President Joe Biden ya ba su cewa su cire kuɗi cikin $1.9 trillion na su continue su ba mutane unemployment waɗanda yake unemployment su ya kare. To isa nan akwai good news wurin nan. Akwai wani abu kuma da yake ya kuma push sauran states nan waɗanda wannan unemployment rate ya yi low ta ɓangaren su da ba su gan kama akwai need su continue suna ba mutane wannan extended benefit, weekly benefit nan. Akwai abin da yake zai push su su zo su yi wannan aikin nan, su zo su ba su wannan benefit nan ko sun so ko ba su so ba. Shine mai muka duba example, akwai mu je ta ɓangaren houses, ko gidaje. Gidaje, kuɗin sai gida ya hau sosai cikin ƙasar mu USA. Kuɗin sai gida ya hau. Akwai gidan da yake kafin annoban nan yana worth kamar maybe $200,000, yanzu boom, ya kai wurare $275,000, $275,000. Akwai wani ma na nan, boom, ya double, ya kai $400,000. To wannan she mutane na gan kamar housing sector na ya stabilize kenan, ba matsalan da zai fito wurin nan. To amma cikin bincike mu kuma Kibla FM mun gan kamar wannan housing market nan ba wai domin mutane na da kuɗi shi sa marketing ya zafi kuma prices yake hawa ba, ba wannan ba ne. Na farko mutuna supply and demand. Da aka soma wannan annoban nan, kafin annoban, da yawa mutanen da suka yi niyya kamar za su sadda gidajensu sun back off from the market, sun janye gidan. Kafin annoban wasu na da niyyar kan za su sadda gidan ga su doki kuɗin nan su yi wani business da shi, su yi kaza kaza da shi. A wannan mutane sun back off, ba su yi ba. To da ba su yi ba, sai zamana gidan da ke kan market nan bai da yawa, bai da yawa. To ga kuma mutane kuma da yawa kuma suna neman gidan nan. To kaga nan dole ne pricing gidaje ya hau, dole ne ya hau, domin waɗanda suke neman gidan ba su da suna da yawa, gidajen kuma da yawa kuma sun kisar da gidajensu domin suka sayar da shi wannan zamani annoban, ba su so su je su move cikin wani gidan da yake ba su san tarihin gidan ba, balle su je su samu wannan annoban ya kama su cikin sabon gidan. Ya sa tsoro ya bari da yawa suna sauri sun zauna cikin gidansu, ba su sayar da gidaje. To nan shi bari marketing ya get excited, ya yi zafi. Aka kaman ga gida ɗaya nan, mutane kaman 10 su ce za su sai. Mai sadda gidan kuma yanzu ya ce yana neman $200,000. Nan shi ya ce a yanzu yana neman $400,000, domin wannan ya ce $200,000, to ni na baka 250,000. Wanga kuma ce ni na ba da 300,000. To haka bidding yayi ya kawo housing market nan ya je so high. To shi wannan housing market guda-gudan ya akwai alama ya kawo matsala. Da yawan mutanen da suke cikin gidajen nan, wato suna biyan bashin kan gidan kuma mortgage, kowane wata suna biyan bankin nan, lenders. To wannan mutanen kuma biyan da suke yin, gwamnatin kasa kuma USA an sa umarni an gama masu karɓan renting, tenanting nan da kuma waɗanda suke cikin New York City apartment, gidan haya da suke cikin daga New Jersey apartment da sauransu. To wannan duka an gaya ma masu gidajen kar su karɓi kuɗin gida annu masu hayan nan, a tenanting nan. To yanzu tenanting nan kuma sun samu relief wurin nan. To amma wannan umarnin da aka ce wai kada a karɓi kuɗin renting nan, shi kuma nan zuwa wata 2 nan ɗaya da wani weeks zai zo shi kuma ya expire. Ana yaki ma daga court domin yan gidajen sun ce ba su yadda, suna so a bar su su fara karɓan kudadensu. To yanzu in aka bar su aka ce ku soma karɓan renting kudajensu, sai gashi kuma waɗanda suke cikin gidajen nan da yawan aikinsu ya bata, extended unemployment benefit kuma da yake suna karɓan kuma an hana a ba su. Jama'a, me zai faru wurin housing marketing nan? Domin nan mutuna Waɗanda suke cikin apartment nan da kuma gidajen da yake sun rent, za ka gan kamar mutane da dama da sun ce maka sun sayi gida cikin America, suna biyan bank ne, mortgage na ke biya da damansu. To wannan mutanen kuma, wasu kuma in suka sayi a gidan na on mortgage, sai su rent kuma su ba wasu tenant. In suka karɓi kuɗin yanin tenant, sai su cire riba, sauran su je su biya kuɗin mortgage da shi. To nan wa'annan mutanen landlords nan suka zo suka fara demand kudadensu wurin tenant nan, sai ga kuma unemployment benefit nan kuma an hana basu domin ya expire. Nan kun gan shi landlord nan ya cire wannan mutanen cikin gidan nan, amma ya cire su, an samu su millions ba su su afford su rent wannan gidan nan. Ta shi kuma bankin nan sun demand kuɗin annu wannan landlord nan. Sannan kun gan bai da shi, me zai faru? Bankin nan sai su karɓi gidan annun shi, su foreclose. In suka foreclose, sai a auction gidan nan, a nemi wanda zai si, ko da araha ne, ya dai biya kuɗin na bashi wani 20% discount, ya dai biya. Kun ga nan an same su haka nan da dama. To waɗanda za su sai gidan nan kuma ba samun su da yawa, domin mutane da dama suna cikin wato a tenancy na suna haya ne, ba gidajen kansu ba ne. In ka gan ya ce maka gidan kanshi ma ne, yana biyan kuɗi kowane wata yana ba bank. Shi sa wannan mutane sun yawa, shi ya zamana masu kuɗi wanda yake sun tara millions of dollars su za su ta siya wannan gidajen nan, domin in economy nan in yi recover, sai su sayar for profit. To nan kun gani government dole ya sake dawowa cikin ya zo ya rescue wannan mutane nan. Shi yasa waɗanda suke rent da wato kuɗaɗen daki ya pile musu, ana taimakan su wata ana biya musu. Akwai billions of dollars da yake an pass cikin stimulus na ana biya, ana basu, ana basu. Amma da yawan suna nan abin ya catching su off guard. Akwai waɗanda yake sun samani su kuma sun qualify, amma shi zamana aikin su bai bata ba, suna aiki, amma da gangan shi suka bar biyan kuɗin daki. Wasu sun ji an ce kaman in ba ka biya ba, an biya maka kuɗin daki. To wannan mutane nan suna da matsala, suna da matsala, domin ko da ma ka je ka yi wani haka haka, aka barin aka find out kaman aikinka bai bata ba, to ka gani ka face wani big time consequences, an yi maka abin da yake ya bata maka shani. Shi yasa nan yana gwada kama housing marketing nan ya zo yi zafi, ba wai ya collapse ba, amma ya yi zafi. Mutane da yawa sun kasa biya, sun kasa biya. Domin ka duba wanga extra $300 da ake kare ma mutane on top of weekly benefits su daga state, yana helping su a little bit. Duk da wannan ma suna struggle a little bit. Shi ya zama da kama an cire wannan extension na wurin na an samu effect. Da shi shugaban kasa kuma President Biden, akwai dalilai abin da ya sa yake yin wasu abubuwa da kuma other members of Congress. Shine nan zuwa shekara ɗaya daidai za a zo a yi wato zaɓe cikin kasarmu. Zabe za a yi babban da zaɓen da ake yi na shugaban kasa. Wannan zaɓe nan shi ke da ƙarfi sosai. Shi ne mai waɗanda za su control Senate da kuma House of Representatives. Midterms election yana zuwa next year ga 2022. To Biden yana ƙoƙari economy kuma ya stabilize, domin yana cikin abin da yake alkawali ya zo ya stabilize economy nan, ya gamar kuma da wannan annoban. To shi kuma yana ƙoƙarin shi, amma inda yake shigan nan, in ya hana mutane wannan extension nan, to wato ya affect economy nan long term, ko mu ce near short term, ya zo ya affect wannan economy na. To in ya affect shi kuma in election year 2022, ya zama mishi babban matsala da shi da kuma Democrat. Sun sani, sun san wannan. Amma inda bai yi wannan kuma ba, ya yi sauri an bubbude abubuwa ba, to mutane su ma sun ce kaman Biden da ka zo kai kuma ka kasa abin da ka ce Trump ya kasa, ka kuma ka kasa. Yasa yana cikin very tough situation, very tough situation ne Biden yake ciki. Amma Mutane kuma in suka duba aljifinsu, in ba kudi cikin gaskiya, sun fi blame ka ya fi komai. Shi yasa ya kamata Joe Biden, Mr. President, ya consider wannan economic part nan, ya so ya ajiye batun annoban nan, kar ya sauri ce wai ya gama da komai, domin state da dama, jihar da yake an deny mutane wannan extension nan, prediction an zo a basu wannan kudin nan, domin Delta variant ga na a wannan annoban yana spread, yana hawa, yana hawa. Sannan kuma majority, mafi yawancin mutanen da abin yake fitinan su kuma yanzu ya fi kowa su ne yara, domin muka tuna 12 years and below ba musu alluran annoban ba, yana kamu su, yana kakkashe yara wurare da dama, yana damun su. To wannan kuma yana cikin abin da ya kamata mutane ku use caution to protect yourselves and your loved ones. Sa'annan kuma ku yi kokari yadda za ka yi in ka samu wani kudi ka ta biyan kudin renting nan da dakin nan ko gidan, domin in case in abin da kake expect ba ka samu ba, ka samu inda za ka kwanta. Yana da very very important mutum ka plan ahead. In ba ka ba, believe me, za ka samu abin nan ya maka difficult. Shi yasa housing marketing nan is looking good, amma down the road, by the end of this year ga economy ya yi wani girgiza kadan, domin muka duba kuma annoban, wannan annoba ya nuna kamar cikin sanyi ya fi ma yana shiga mutane sosai cikin sanyi. To za mu zo mu shiga cikin sanyin ga kuma me za mu expect? We don't know, we don't know. Amma alama na nuna cewa dai kaman in dai aka cire wannan pause da aka samu landlords nan, to gaskiya shanin gida kuma ya yi zafi kwarai. Mutane da dama za su kasa biyan kudin apartment su, wasu kuma gidajensu sun lose, kuma ga landlords da yake suna mortgage wannan gidajen su kuma za su kasa su biya banking na banking, kuma sun foreclose wannan gidajen nan, ya kawo big time problem to a lot of people. Suna na Fuadu Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site na, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake dauka a reach out to Kibla FM. Duk lokacin da muke shiri, in muka ba da dama, kana ka kira ka kawo naka contribution. Ba da jima ba za mu sake dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until the next presentation, na hope dukan ku have a good day. Good morning, good day, good afternoon, good evening, good night. Generally kuma na ce muku salam.